Ɗan Cana nan da ake zargi da kashe wata matashiya Ummita a Kano ya ce ba a san ransa ta mutu ba. Mr. Frank Geng ya bayyana hakan ne a gaban babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road lokacin da yake kare kansa daga tuhumar kisan kai. Lawan mai shigar da ƙara, kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista MA Lawan ne ya tambaye shi ko shi ya kashe Ummita, amma bai ce eh ba kuma bai ce a'a ba. Sai dai ya ce shi bai so ta mutu ba don shi ma baya son ya mutu. Mai gabatar da ƙara ya tambaye shi dalilin zuwan sa gidan su marigayiyar ba tare da an gayyace shi ba, inda ya amsa da cewa dama ya saba zuwa gidan. Ya kuma tambaye shi dalilin da yasa bai yi wa mahaifiyar Ummita magana ba a lokacin da ta buɗe masa gidan, amma sai ya amsa da cewa saboda ba sa fahimtar yaren juna ne. Kuma ya ce ya je gidan su Ummita ne a ranar da ta mutu don ya karɓi karensa mai suna Charlie. A nasa ɓangaren, ɗan Cana ya gabatar da kotun bidiyon kayan bikin da ya ce ya saya wa Ummita da kuma bidiyon da Ummita tura masa na wani gida da take ginawa a Abuja. A ranar Juma'a 16 ga watan Satumba na shekara ta 2022 ne Ummul Kulsum Sani Buhari, wacce aka fi sani da Ummita, ta rasu bayan da rikici ya ɓarke tsakaninta da ɗan Cana Mr. Geng a cikin gidansu. Sai dai Mr. Geng tsohon saurayin Ummita ne tun kafin ta yi auren fari. Amma bayan da ya kashe mata maƙudan kuɗaɗe da sunan toshi, sai dangin ubanta suka ce ba za su amince aure ta ba saboda bambancin addini. Don haka Ummita ta yi aurenta, amma bata jima ba sai kuma auren ya mutu. Bayan ta dawo gida sai ɗan Canan ya koma zawarci. A wannan lokaci ne dai mahaifiyarta ta yi musu tsakani da juna, amma da yake sun riga da sun shaƙu da juna a baya, sai ya ci gaba da zuwa gidansu, sai dai kuma mahaifiyar ba ta bari su haɗu. A ranar da ajalin Ummita ya sauka, Mr. Geng ya je gidansu da ke unguwar Kabuga Jambulo, inda ya yi ta buga gida, ko da mahaifiyar ta leƙo don ta ga kowaye sai ya bangaje ta, ya wuce ɗakin Ummita kai tsaye. A nan ta Allah ta kasance har Ummita ta rasa ranta. Bayan da 'yan sanda suka kama shi, Mr. Geng ya ce wai ya je gidan ne saboda ya ƙwato karensa da ke hannunta, tunda a yanzu babu maganar aure a tsakaninsu. Ranar Talata 21 ga watan Satumba na shekara ta 2022 aka gurfanar da shi a gaban babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road. Ita kuma kotu ta aike da shi kurkuku zaman waƙafi. Kawo yanzu dai gwamnatin Kano ta kammala shigar da ƙara tare da gabatar da shaidunta. Daga nan kuma aka baiwa Mr. Geng damar ya fara gabatar da shaidun kariyar kai. A zaman kotun na yau, dan Canan ya shaidawa mai shari'a cewa sauran shaida ɗaya ta rage masa ya kammala kare kansa. Don haka mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ɗage shari'ar zuwa ranar 29 da 30 ga watan Maris na shekara ta 2023 nan da muke ciki don ci gaba da sauraron shaidun kariya.